Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, inda muke cikin littafin nan ne mai suna Waye Silar Lalacewa Ta, wallafar Fatima Tijjani, wadda aka fi sani da Fati TJ. Masu sauraron mu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da ni. A episode ɗin da ya gabata mun tsaya ne inda malamin Islamiyya ya ci alwashin sai ya kauda ma Dije budurcinta, yarinyar nan 'yar shekara 10. Bayan ƙalubalen da take fuskanta na rayuwa dangane da mai niƙa da kuma Muktar wanda take zuwa karɓar abinci da iyayenta da ke nuna halin ko oho a gare ta. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya, ku biyo ni don jin yadda za ta kasance. A yau DJ take cika shekaru 17 cir a duniya, komanta ya fito ya yi zamzam, don ita irin matan nan ne da ke cewa ake ce ma full option. Ba ta da wani makusa ko kaɗan, wanda Allah ya shirya ma in ya ganta sai ya yi saurin yin a'uziya, bare kuma wanda yake la'ananne irin su Datti mai niƙa Muktar dama malaminta. Har wa yau babu abin da ya sauya na daga abubuwan da iyayenta ke mata. A yanzu ta riga da ta fahimci ko kaɗan innarta ba santa take ba, shi kuma mahaifinta ƙaunar da yake mata wai shi ke sa yake mata wannan halin ko in kulan. A yanzu kam ta ɗau alwashin ko da kashe ta za a yi ba za ta taɓa kulawa ba, don ita ganinta ma mutuwar hutu ne gare ta. Shegiya tsinanniya, kina jin ina tai miki magana kikai banza da ni, to don ubanki sai kin je kai niƙar nan wallahi. Firgigit ta farka jin mamanta tana mata magana. Tashi ta tsam ta sanya hijab ɗinta ta fita. Bata ce da mamar komai ba, ta ɗau niƙar ta tafi ta bar uwar nata tana sababi kamar yadda aka saba. Yau kam sosai Datti ya so maida ta cikakkiyar mace, amma hakan bai yiwu ba. Yasa ya cire ya saka ya kuma cirewa, amma duk da haka babu hanya, a liƙe take sosai. Bata buɗu ba, amma kam ta sha wuya. Ikon Allah, yanzu kam ta daina kukan fili, sai dai kaga tana wani irin ajiyar zuciya mai karya zuciyar wanda ya saurara. Kayanta ta ɗauka ta maida ta tafi tana ɗingishi. Duk wanda ya ganta ya san zafin haihuwa ya kalle ta sai ya tambaye ta abin da yake damunta, amma ita kam sai dai kawai ta yi murmushi ko ta girgiza kai tana ajiyar zuciya. A hakan har ta ƙarasa gida, tana shiga ta ajiye niƙar, bata bi ta kan kowa ba, ta shige ɗakinta, sai a nan ta fashe da kuka mai ban tausayi. Ta yi kuka sosai tana ta saƙe-saƙen zuci. Yanzu babu abin da take so kamar ta ganta ta gudu ta bar garin ma baki ɗayanta. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya wa DJ, sam bata iya tuna yaushe rabanta da ta murmusa ba. Washe gari yau ne ranar da Muktar ya ɗau alwashin keta wa Dije haddi, don haka ya kira Malam da safe ya ce masa yau a turo ta da misalin ƙarfe 8 na dare ta kwashi ragowar abincin da za a yi wa baƙi. Cikin washe haƙora Malam ya yi godiya ya kuwa same ta ya faɗa mata. Bata Musa ba ta ce to. Ƙarfe 8 daidai ta shirya ta je gidansu kai tsaye ɗakinsa ta nufa. Bai ɓata lokaci ba ya fara aikata mata saƙonnin da yau yana aika mata tana aika masa shi ma. Sosai take masa abubuwan da ya basa mamaki, yarinya kamar ƙwararra. Cikin haka ya ɗauko magani yana ta bata Musa ba ta karɓa ta sha. Wani irin sha'awa ya shige ta, ta fara wasu abubuwa da ya tabbatar masa da lallai maganinsa ya kai saƙo. Bai ɓata lokaci ba ya buɗe mata ƙafafunta. A yau a daidai wannan lokacin ya afka mata ba tare da la'akari da ita ɗin budurwa ba ce. Wani irin ihu ta ƙwala wanda ba cikin gidan ba hatta wajen ma sai da ya amsa. Wani irin zaburarren ihu Basira ta yi, sannan ta tashi zaune daga barcin da take yi mai haɗe da mummunar mafarki. Mafarki take Dije tana cikin wani matsanancin hali, ga ƙirjinta wani duka yake fa fa, har ta yi yunƙurin miƙewa sai kuma ta kwanta ganin mijinta ya shigo, ita wai a zatanta daga ɗakin Dijen yake. Hakanan ta juya ta kwanta cike da son ganin 'yarta, sai da ta ji ba zata wani ya iya miƙewa ta fita sabida ita ba. Hakanan ta ta rintsa idonta har wani wahalallen barci ya kuma kwashe ta. Dije kam sumewa ta yi a wurin, azaba ta yi azaba. Shi kan Muktar sumewanta ma a daɗinsa, don bai sarara mata ba sai da ya tabbatar da ya maida ta cikakkiyar budurwa. Sai da ya sauka a kanta ne yake hango irin aika-aikar da ya mata. Jikinta a sankare, idanunta a kafe, bakinta a buɗe. Da sauri ya miƙe ya ɗau wayarsa ya kira abokinsa doctor. Cikin mintunan da ba su wuce 30 ba.
Abokin ya zo ya mata duk abin da zai mata, ya ce ta kwanta ta huta. Bayan Muktar ya je ya yi rakiyar abokin sannan ya dawo ya ɗaga mata duka zabura ta yi ta miƙe, ya ce ta tashi ta saka kaya ta tafi gidansu. Rawa bakinta yake sosai cikin matsanancin kuka, so take ta roƙe sa ya ɗan ji tausayinta ya bar ta zuwa anjima. Ƙafanta ya sake amma ta kasa furta komi tsabar baƙin ciki. Miƙewa ta a hankali, jiri ya kwashe ta ta faɗi ta gefensa. Ta ɗauka zai tallabo ta, ta ga kawai ya ja gefe. Warwas ta faɗi a ƙasa ta sake wani irin ihu mai narkar da zuciyar wanda ya saurara. Hakanan cikin azaba mai tsanani Dije ta miƙe tana tije baki. Ta saka kayanta ta ɗau hijabinta ta tafi gida. Ko da ta shiga babu wanda ke zaune a tsakar gidan, yana zaman jiran ta ɗaki ta tafi ta kwanta. Bata wani jima ba ta miƙe a cikin daren ta haɗa murhu ta ɗaura mai ruwa mai zafi ta je ta yi wanka ta zauna ciki sosai ta gasa jikinta. Bayan ta gama ne ta je ɗaki ta kwanta, sai a sannan ne ta sake wani kukan ta da tsigar jikin mai sauraro zai tashi idan ya ji. Ta yi da na saninta zuwa duniya ya fi so ba adadi, ta yi kuka, ta yi ta yi ta yi birgima, ta yi hauka, amma duk a banza. Haka wannan baƙin dare ya zo har ya tafi, idanunta tangaras babu alamar bacci sai ma bulu-bulu da suka yi. Washe gari da safe haka nan take sumi-sumi, a hakan ta yi ta aikace-aikacen gida, tana yi tana share hawaye da tambayar kanta laifin da ta yi wa Allah. Ita gani take yi ta masa laifi ne shi yasa yake hukunta ta ta wannan hanyoyin. Ya Allah, idan laifi na maka ka yafe ni haka nan, wallahi ba zan iya ɗaukar wannan ƙaddarar ba, kuma ta faɗa tana fashewa da kuka. Yau na ga iskancin banza da samun wuri, faɗin innarta da fitowarta kenan. Au yanzu ke yau kuma wanke-wanken kike wa kuka, sai ka ce dai wani sabon abu kin fi. Yo don ubanki ke ma da aka haifa kwanan nan kin gaji da aikin gidan, bare kuma ni tun ina basirata nike yi. Ta ja tsaki ta ɗau mayafinta ta fita. Kallo ta bi bayanta da shi tana kuka tare da roƙon Allah ya shirya mata iyayenta abin ƙauna gare ta. Haka dai wannan rana aka yi shi kowa da yanda yake ji a jikinsa, ba kamar Dije ba, cikin zazzaɓi ta kwana tana mai rawar sanyi. 6:40 na dare cikin barci ta ji maman ta shigo gidan da fara'ata tana, ke Dije, tashi ki kai markaɗen shinkafar nan, yau dambu za mu ci, wallahi gidan Alhaji Shehu baban Muktar na je aka bani shi. Kamar saukar dalma haka na ji ta ji wannan kalmar, sannan ta fashe da kuka. Inna ki bari gobe don Allah, wallahi yau bani iyawa, masassara nake ji. Masassarar ubanki shegiya yar baƙin ciki, zaki tashi ko sai na kwakwaɗe ki? Da sauri ta tashi zaune don ta san halin mamanta. Ki yi haƙuri inna, bara na je, ta faɗi idanunta na kawo ruwa. Karo na farko da inna ta ji tausayinta, amma hakan bai sa ta ce ta bar shi ba. A hankali ta fita ta ɗauka ta wuce niƙar. Kamar yadda ta saba tana tafi tana kukan zuci. Datti na ganin ta ya miƙe ya shige shagonsa, haka nan ta bi shi. Bayan ya sa ta ta cire komai nasa, shi ma ya cire nasa. Bai ɓata lokaci ba ya jawo ta ya hau tsotsa bakinta. Ko alamun gardama bata masa ba, cak ta tsaya kamar an kafa ta. Ɗan tsoho jin tsayuwa zai gagare shi ya ɗauke ta cak sai 'yar katifarsa. Kwantar da ita yayi sannan ya fara shafo dukiyar fulaninta. Ita dai Allah ya ɗaura mata ƙyamarsa sosai, don haka ta ɗauke numfashi. A hakan ya cusa mata abin gansa mai wari cikin bakinta. Hakan ta yi sokin yanda yake so, kamar an ce ya tura hannu cikin gabanta ya ji shi kamar a ɗan buɗe. Wagewa ya leƙa ya koga ya ɗan buɗe har da jini. Bai ɓata lokaci ba ya saita kan abinsa ya shige wurin. Ta buɗe baki za ta yi kuka ya sanya mata tsumma a ciki. Sai da ya tabbatar ya samu natsuwa sannan ya cire fefa a bakinta ya saka abin gansa yana faɗin, lashe min maniyyi. Ta ƙi yarda ta lashe, don haka ya danne mata hanci ganin zai halaka ta. Ta lashe maniyyin kaf sannan ya fara dariya yana faɗin, yauwa 'yar hannu ko kefa, ai dama na san kina so ke ma, wato kin saka hannu ki min hanya yanda da na zo ƙarasawa zan yi ko? Ya faɗi yana dariya yana watsa mata miyan bakinsa. Bata sake cewa komai ba ta miƙe ta ɗau kaya tana kukan zuci ɗin hawayen ya kafe, ta saka ya mata niƙar ta ɗauka ta tafi. A daidai ƙofar gidansu ta yanke jikinta ta faɗi. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Suya YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, inda muke cikin littafin nan mai suna Wace ce Sila Waye Silar Lalacewa Ta, littafi wanda ko ni mai karantawa yana tada min hankali.
A nan muka kawo muku ƙarshen wannan episode ɗin. Ku ci gaba da bibiyar mu don jin yadda za ta kasance. Kuma ba zan gaji da jawo hankalinku ba, iyaye, ku kula da 'ya'yanku don Allah don Annabi. Ku kula da hakkin da Allah ya ba ku, kiwo ne a gare ku, kuma Allah sai ya tambaye ku a ranar alkiyama. Muna godiya sosai. Allah ya mana tsari da mutane masu mugun hali da kuma son duniya. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, sannan kuma ku tari sabon shirin namu wanda za mu fara kawo muku sabon littafinmu mai suna Rikicin Aure Na. Littafi ne wanda ya abubuwa daban-daban. Ku biyo mu da jin yadda za ta kasance. Na gode sosai. Khadija Balaraba Inyas ke tare da ku.